Ba wani mutum a duniyan nan da idan Allah ya ce ban da kai ya isa ya motsa kara ya sa Allah ya yi wai don saboda shi yana da wani kwarjini a gaban Allah, babu shi. Sannan shi da kansa yake faɗa, kuma sahabbansa suka ji suka rawaito mana. Yanzu idan shi ya ce duk duniya ba wanda ya isa idan ka hana ya bayar, to akwai wani mutum kuma da zai iya zuwa ya zo ya ce a'a, manzan Allah kan yana da wata fada ta musamman, ballantana ya ɗauko wani a can baya wanda gara ma zamanin jahiliya mai yiwa da zamaninsa, sai ya zo ya kawo shi, ya zo ya ce shi kuma yana da ta cewa a gaban Allah, idan Allah Maɗaukakin sarki ya yanke kaza, akwai su kuma ana jiran su sai an je kiyama, sai sun zo sai abin da suka ce. Wata tatsuniyar ma idan kana je akan wani, wallahi sai ka ji ko waɗanda ba musulmi ba ba sa yi wa Allah irin wannan. Kiristoci misali, ai ba musulmi ba ne, amma abin da za ka ji suna faɗa akan Annabi Isa ɗan Maryam, wanda shi ma sun ce Allah ne, za ka ji bai kai abin da waɗansu masu jingina musulunci ga kansu suke faɗa ba na karan tsaye akan Ubangiji. A cewa Allah zai aiko mala'ika a ɗauki ran wane, sai wani ya kore shi ya ce masa ka koma ba yanzu ba ne. A cewa an je ranar kiyama duk wanda ya yarda da wane to zai zo ya tsaya, ba a isa wani mala'ika isa ya zo ya masa tambaya. Sannan a cewa akwai wane da zai tsaya a ranar kiyama, in an zo ya ce duk ku zo ku shiga aljanna, sai an gama daga baya sai je gaya wa Allah, sai kai musu list din, sai kai masa list din ya ce ga sunan sun shiga, a ce shikenan tun da kai ne. Yanzu wannan tatsuniyar dan Allah, ko a addinin Kirista kana ji suna irin wannan? Ko su ba da suka ce Allah uku ne, ba su ɗauki Annabi Isa sun ce haka zai yi wa Allah ba. Amma sai ya samu wani mutum ya zu'umu annahu muslim, saboda ya ɗauka musulunci arhab banza ce ta kowa da kowa ne har da irinsa. Ai addinin musulunci bai karɓi sunansa ba kwata-kwata tun daga al-islam, shine a miƙa wuya wa Allah sai abin da Allah ya ce. Yanzu wannan akwai miƙa wuya wa Allah? Wannan ai ba musulunci ba ne. Akan irin waɗannan maganganun ne yasa al-Imam Zahabi yake cewa dangane da wani mulhidi a baya wanda wasu suka ɗauke shi a yanzu wai malam ne, yake cewa waɗannan maganganu nasa illam yakun hadha kufrun falaysa fi dunya kufur. In wannan ba kafirci ba ne to duk duniya ba kafirci. To shine ya ce wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, kuma babu wani matsayi a gabanka da yake iya motsi in dai kai ne, to duk wani matsayi naka ne. Bi ma'ana wala yanfa'u dhal hazzi minkal hazzu, bi ma'ana la yanfa'u ghina ahadin indaka ghinahu. In dai aka zo gare ka, in magana da kai ne, to ba wani mai matsayi ko wani mai wata wadata ko wani mai wani rabo da za a ce rabonsa a gabanka zai yi amfani. Kowane rabo naka ne, kowace wadata taka ce, kowane matsayi kuma naka ne. Jama'a mu girmama Allah, wannan shine addinin musulunci fa. Wannan shine addinin musulunci, mu girmama Allah shi kadai. Ana maganar wannan ka kawo wani ko a cikin tunaninka, to shine kafirci din, ba wani abu ba ne kafircin wannan shine. Ka ɗauka akwai wani da waɗannan matsayin shi ma zai iya sa baki a ciki, wannan shine kafircin ai. Allah ya kyauta.